Ni ina roƙon Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ya kawo mana shugaba mai lafiyayyar zuciya wanda zai sa doka, don babu abin da ke gyara ɗan adam sai doka. Idan kai ka zo ka ce za ka lallaba kowa don kar ka saba da kowa, wannan munafurci ne kuma zai lalata al'umma. Ba daidai ba ne kowa a mai yadda yake so. Ko gidanka ne ka ce kowa sai ka mai yadda yake so, wallahi sai gidan ya ƙwace maka. So don haka wannan shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan makwabta guda biyu wanda wani ya ɓantale wa ɗaya zira'i a filinsa, za a zo da shi ranar tashin alkiyama yana ainihin ɗauke da shi. Allah ta'ala ya tsare mu. Da yake ana magana ne akan gulul, an samu hadisi na Abi Humaidin As-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ista'mala, shi yake ba mu labari ya ce ista'mala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulan, Annabi ya yi aiki da wani mutum min al-Asdi, daga cikin Asdawa, yuqalu lahu, ana ce masa Ibnul Lutubiya, sunan mutumin ne Ibnul Lutubiya. Ala sadaqati, Annabi ya yi aiki da shi ne akan zakka, aikin karɓo zakka ko raba zakka. Faja'a, yana zuwa da zakka, shanu ne, tumaki ne, raƙuma ne, kayan gona, ya karɓo zakka mai yawa. Faƙala, ya ce haza lakum, ya ce ya Rasulallah, ka ganan gaba ɗaya da shanu da raƙuma da tumaki gaba ɗaya naku ne na zakka. Haza lakum, wannan gaba ɗaya naku ne. Wa haza uhudiya ilayya, nan kuma da kaga ɗan kaɗan shi kuma nawa ne, bani aka yi kyauta. An gane magana? Ga naku ga nawa. Da uniform ɗin Annabi ya je aiki fa, kar ku manta. Rigar da Annabi ya bashi ya je da ita aiki, ba da ita ya je ba, ya je da sunansa ne ko da sunan manzan Allah? Da sunan manzan Allah. Amma yanzu ya dawo yana cewa wannan ne naku, wannan kuma uhudiya ilayya. Mu ji kalman uhudiya ilayya, bai ce saraktuhu ba, bai ce na sata ba, cewa yayi an bani kyauta. To bari mu ji yadda aka kwashi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake cewa wallazi, haka ne ko? Eh, wato faƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal mimbar. Wannan magana tashi ta sa Annabi ya hau mimbari. Nan take Annabi ya hau bisa mimbari, yana miƙewa akan mimbari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma balul amili, me ya samu ɗan aikenmu, me ya faru da ɗan ƙwadagonmu, me ya faru da ma'aikacinmu? Na ba'athuhu, mu muka aike shi, fa yaji'u, sai gashi ya dawo yana cewa hadha lakum, wannan naku ne, wa hadha uhdiya li, wannan kuma an bani kyauta ne. Fa halla jalasa fi baiti abihi wa ummihi, me yasa bai zauna gidan ubansa ba? Me yasa bai zauna gidan uwarsa ba? Ana ganewa ko? Fa yanzura, ya duba ya gani, a yuhuda ilaihi amla, za a kawo mai kyauta ko a'a? Da gidan babansa ya zauna za a kawo masa? Kai da ka sa uniform na 'yan sanda ko ka sa riga alkali, alkali Fulani daga ƙauye suka kawo ma kyauta, kyautar zabbi da kaji da ƙwai. Alkali ana kai mai kyautar zabbi da kaji da ƙwai. Ai ba su baka ba sai dan kana alkali. Kaga duk wanda shari'a shi ta zo gabanka, dole ka tuna ka ci zabbi, ka ci kaji, ka ci kwai. Kwarai kuwa, kila ma an hada ma da yar tunkiya. Ka ji karatun alkali, kuma ka sani alkali a nan birni kuma da yake ba a ba da kwan zabo, wasu abubuwa ake ba da koraye a jaka. Ko idan sallah ta zo, mutum ya aika wa alkali da raguna guda 10, sai ya tura mai da sunan shi da 'yan wata takarda. Yana mai murna da wannan season da aka shiga, ga raguna 5 nan kaɗan murtsike. To kaji bayan kwana 2 sai bugo waya, ran kashi daɗe, na aiko raguna ban san ko sun zo ba, to muna godiya sa kaza kaza kaza, a gama. Ko ba haka ba? Gida dubu nawa ya tsallake masu jin yunwa bai ba su rago ba sai kai, ya kai alkali.
Ɗan sanda, kuɗin da ake baka akan titi kyauta ce ko menene? Eh? Ni da ban sa riga 'yan sanda ba an bani. Ni da ban sa riga 'yan sanda ba an bani. Yaya? 'Yan sanda a ɗau kuɗi a bashi. Yanzu fa Allah ya kawo mu wani zamani. Haka zamanin yake. Duk abin da ya haɗa ku hulɗa da wani mutum, so yake ka bashi kuɗi. Eh? Ko da tambaya ka yi, ina ne gida kaza, to yana so in ya kai ka, ka ɗau kuɗi ka bashi. Haka muka koma. Komi namu menene? Kuɗi ne. To wannan mutum Annabi ya tashi ransa ɓace, me yasa bai zauna gidan uwarsa ko gidan ubansa ba ko ya gani ko aka masa kyauta? Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa. La ya'ti ahadun minkum minha bi shay, babu wanda zai zo da irin wannan dukiya da sunan an bashi kyauta, illa ja'a bihi yawmal qiyamati ala raqabatihi. Ranar lahira za a rataya mai wannan dan marakin a wuya, za a rataya mai da kajin da komi a wuya, da an ganka an san ka zo da babban kes. Wannan shine dan cin hanci a duniya, dan cin hanci. Yanzu don Allah, wanda ya zo karɓar zakka aka mai kyauta, shekara mai zuwa idan an ba da zakkan nan bata cika ba, yana da bakin magana? Dole ya ɗaga ƙafa. Duk abin da aka sako alfarma a ciki sai rashin daidai ya shiga. Wannan shine asalin abin da ya lalata Najeriya. Asalin abin da ya lalata me? Najeriya. To kaji, malamin makaranta so yake ka bashi kuɗi, ɗan sanda so yake ka bashi kuɗi, soja so yake ka bashi kuɗi, mai gadin banki da ya ganka ya ruga da gudu ya buɗe ma ƙofa. Abu ne fa za ka taɓa da hannunka ya buɗe, amma sai rugo da gudu, "You are welcome, sir." Shi fa ba taimakonka yake ba, kuma ba aikin banki yake ba, a'a, banda albashinsa yana so ka bashi wani kuɗi. Jama'a, muna ganewa? Idan ka samu masu zama gidan abinci, wayanda in za ka sai abinci su za su kawo maka, su kawo bill ka biya, bayan bill ɗin can fa suna so su ma ka biya su. Jama'a, muna ganewa? Wato rayuwarmu ta koma wani abu daban. Ba ka amfani da uniform na gwamnati ko ofishinka ka karɓi kyauta. Eh, ba ka yi. Ba ma ina gwamna, idan gwamna ya birthday, ya kake gani? Matar shugaban ƙasa da ta yi birthday, nawa aka tara? Birthday ta yi ko? An tara kuɗi ko? Ko ba tara ba? Eh, wayanda suke rige-rigen ba da kuɗin nan masu neman kujerar minista ne da masu neman mukami. Ana ganewa? Amma ai ita ba fakira bace, ba miskina bace da zaka bata kuɗi. Amma mutane na rige-rigen me? Ba da kuɗi. Eh, rige-rige ake yi. To kaji, wato mafi yawan kyaututtuka da muke yi ba don Allah ake yi ba. Kyauta ce, roƙo da neman me? Da neman iri. Ana ganewa? Wato wani abu ya taɓa faruwa, na yi wani hasashe wanda yake saba min, sai ga wannan hasashen da ne kuma Allah ya tabbatar da shi ya zama haka. Wannan dace ne daga Ubangiji, ka hararo abu Allah ya sa ya zama haka. Ana ganewa? Ba wani iyawa ba ne. Masallaci ne aka gina, wanda ya gina masallacin mutum ne mai arziki, amma dai shi karan kansa Allah ya jarabce shi da muguwar rowa. Ana ganewa? Ya dai taimake ka kai, to babu wannan. Dukka direbobinsa da masu aiki ƙarƙashinsa kowa kuka yake da shi. Allah bai yi shi da taimako ba. A inda masallacin yake yana da fankacecen fili tare da masallacin, a jiki ya ballaye masallacin.
Sai ya kawo raguna wajen guda 60 sai ya zuba a filin suna zama ana gab da babbar sallah, lokacin laye kenan ko? Lokacin nan na'ibi na, ni ne liman, na'ibi ya ce, kai liman, alhamdulillah, kaga bana za mu samu mu layya. Ya ga raguna zube. Na ce mu shiga bata male ce, na ce kar ka sa rai a nan. Na ce kaga wannan da kake gani, ba fata nake mana ba, amma ba ni zaton akwai naka a nan, don haka ka shafa wa kanka lafiya, wa'innan abubuwan na saba da su. A haba liman, yanzu a ce a rabar da raguna 60 sadaka amma ba a ba limamai ba. Na ce to shikenan, mu je zuwa. Ana nan sai a sa a ɗauki guda biyar. Ina ga lokacin nan ko gidan baban gida shugaban ƙasa ne, manyan mutane ake kaiwa gidansu girɗa girɗa, sai a ɗauki guda biyar 10 sai a kai can. Wallahi har ragunan nan suka ƙare ko ɗaya kai, sai da ya rage guda ɗaya ya kwanaki ya ce, to liman, ina ga wannan ne naka, ni dai na fidda rai. Na ce gafata malam, ka cire rai gaba ɗaya, ka huta ma zuciyarka. To yana kallo aka ɗauki ragon nan aka kai gidan wani. Jama'a muna gane wannan? Me yasa na kawo mana wannan? Yanzu misali, idan taimako ne za a yi na wanda ba ya da shi ya ci abinci, masu sallah masallacin, ba wai limamai kaɗai ba, har sauran mamu. A wannan shekarar fa a GRA ne, ni ne liman a GRA. In na zo sallah asuba zan zo a zahar, sallah biyar nake zuwa daga nesa ina bayarwa kuma in koma a ƙasa. Amma wata rana sai in kai wani lokaci ban ma samu abin da zan karya ba. To da jira suke ka ce su taimake ka. Aka zo za a yi sallah, ba mu da abin da za mu ci a gidajenmu a matsayinmu na masu ba da sallah. Ni da nake magana sai da aka yi sallah na kai la'asar, ba maganan nama ba, shinkafar da zan dafa a gidana ban da shi, kuma babu wanda ya san ban da shi in ba ladan ba da muke tare. Jama'a an gane wannan? Sai wani mutum ɗaya ya yi ta maza da ya yanka raguna biyu a gidansa, sai ya aiko min da fata. A'a, ai yayi ƙoƙari, tunda shi misali in ka auna wancan da wanda da wannan, wa ya fi ƙoƙari? Kuma ba dole ba ne ya bani naman shi, kuma ba dole ba ne ya bani ragon shi, ba dole. Taimako bai zama dole, amma dai shi ne mai imanin ciki wanda ya yanka raguna biyu aiko man da fata. Ba na nan sanin yanayin da ake ciki, ladan ya je lokacin fata tana tsada, ya sai da fatan nan ya auni shinkafa da la'asar ya kai gidana a dafa. Wannan da ni ya faru. Waɗannan mutane a GRA ne, baina ambasada da wani mai ake cewa sanata da waye, ba abin da za su yi maka. Haka zahum. Shi kuma mai da'awar addini yana da izzatun nafsi. Kada ka kuskura ka zo ka roƙi wani ya baka wani abu, kada ya baka, ya baka, ubangijinka zai baka. Ana ganewa? Shi zai baka. Amma haka ya kamata. Misali da a ce masallacin Yarbawa aka kai ka, to baka zama haka. Wannan shine bambancin kuma Yarbawa da 'yan arewa. A nan dai kam sun fi mu kabilanci kuma sun fi mu kirki. A to ba gaskiya ba ne? Jama'a muna fahimta? Haka fa rayuwar take. Wannan mutum da ake gani shi ne wane, sai da aka kai lokacin da akwai ran da bai daɗe ba duka, ba a shekara 2 ba, kai ba a shekara 1 ba ma, aka zo ana taro, ina high table yana can ƙasa, ni ne high table, kuma yana gani na cikin rufin asiri na zama, ba za su iya ma komi ba. Mutumin da baya ba da sadaka ya ce malamai su zo gidansa, malamai su zo gidansa za a yi ko menene, aka ɗauko kuɗin malamai za a ɗaura aure, wata yarinyar gidansa ba zawara za a aurar, aka aure, aka ba da kuɗin malamai. Na ɗauki kuɗin na ce a maida mai, ba a ba da kuɗin malamai. A ƙa'idar musulunci ba ku ɗaura aure ba ku kuɗin malamai. Yau ahli sunna kusan haka, ku yi haƙuri. Ko ba haka ba? Ba a yi. Ba wani kuɗin malamai, za a ɗaura aure ne don Allah. In kana so ka taimaki liman ka zaga ka taimake shi. Wani ya ce kai da Allah ba mu kuɗin nan, irin waɗannan yaran in suna zama limamai akwai matsala. Kuma ya amshi.
So irin wa'annan abubuwa in suna nan a rayuwa za su ta zama maka mai darasi. Ka tsaya inda Allah ya aji ka, ka gani Allah zai kula da kai ko ba zai kula da kai ba. Mahama yakun. Kana sa ran wannan zai kyauta ce ba ta dan Allah ba. Ba ku gani idan sallah ta zo girɗa girɗa raguna, yanzu da azumin nan wani sai ya sa buhu 50 ko buhu 100 ya sa a kai gidan wani minista, buhu 100, saboda yana neman cin hanci ne, ba kyauta ba ce. Kai ma da aka kawo mawa da baka ministan an kawo maka, cin hanci ne. Muna ganewa? Mutum ya ɗauki buhu 100 ko tirela kaza ya kai gidan wa, gidan ministawa ne. Gobe ya zo da fayil ɗin shi yana neman kwangila, a hana shi. Ɗan kashe mu raba ne. Kyauta ce ba ta dan Allah ba. Don haka in ka sa rigar sarki, kana ɗan sanda ko soja ko alƙali, wani ya baka kyauta, ba kyauta yake baka ba. Me yake baka? Cin hanci. Cin hanci. Mutane suna mantawa ne da Allah, sai su shigar da kansu cikin mai rudani. Amma da za ku tsaya ga Allah, za ku zauna lafiya. Babu wanda zai karɓi kyauta. Wani Balarabe a Saudiya, wani ɗan sanda daga nesan guri ya yi mana jagora har muka zo wani wuri mai nisa, ya kai mu da ƙafarsa. Cikinmu muka ce ya kamata mu ɗan bashi wani abu, ya wahala. Aka haɗa riyal 20 20, mu da yawa, aka haɗa mai aka bashi. Ya ce ina, haram, haram alaik, haram. Ce shi ya zauna ne li khidmati hujjaj baitullah, yana wa mahajjata hidima ne, kuma gwamnati tana bashi ratib, tana bashi albashi. Wallahi bai karɓa ba. Ɗan sandan Najeriya ka bashi kuɗi ya tsallake? Eh, in ma baka bashi ba zai matse ka su fito. Jama'a, ba haka ba ne? Su kun ga ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Wannan annabi ya aika ya karɓo zakka ne, Ibn Lutubiya. Sai ya ce ga zakkakku na kawo, kuma wannan kyauta aka bani. Annabi ran shi ya ɓaci, ya tashi ya ce me yasa bai zauna gidan ubansa ba ko gidan uwarsa a kawo mai kyautar? Sai da muka bashi aiki ya fake da aikin mu sannan ya je aka bashi kyauta. Kenan idan ka shiga wani kayan sarki ba za ka karɓi kyauta ba, ko ba haka ba? Idan kana alkali kar ka karɓi kyauta ko daga wane ne. Wani ba zai nuna ma cin hanci ya baka ba fa. Hatta malamai ana ba su kyauta. Wata kyautar fa da ake ba malamai ba kyauta ba ce, cin hanci ne, ko ba haka ba? Malamai, magana ta saboda Allah, in fa ana faɗan gaskiya ita akan kowa take fa, ba kan ɗan sanda kaɗai ba, da malamai. Akwai kyautar da kyauta ce mutum ya baka, kyauta ce. Akwai mutane da suke da halin girma, an gane wannan ai, a rayuwarsu suna da halin girma, suna taimakon na ƙasa da su. Akwai mutumin da na sani sama da shekara 20, wani ana ce masa Injiniya Aminu Tijjani, tsohon ma'aikacin Nitel ne. Ni ban san wani mutum ba da yake da taimako da ƙaramin da matsakaicin ƙarfi, amma Allah ya bashi zuciyar taimako irin bawan Allah nan. Kuma karka ce kowane mutum, idan aka ce Asabar Lahadi zai dawo weekend, za a ga mutane cike a gidansa. Idan ya kira ka gefe kai da shi a ɗaki, zai ce kada ka mun ƙarya, kawai faɗa mun gaskiya, me matsalarka? Wata lalura ce kake fama da ita ko kawai yau da gobe ce? In ka ce yau da gobe ce, sai ya ɗan ƙirga 5,000 ya baka. A wancan lokacin ai ba ƙaramin magana ba ne. Sai ya ƙirga 5,000, kaga ka faɗi gaskiya, ka ci halal, kuma shi ma ka gaya mai gaskiya. Idan kuma ka ce rashin lafiya ne, sai ya ce nawa ne, sai ya biya kuɗin. Ni kuma aiki na tare da shi na koyi mai da yara. Wallahi har kunya nake ji wata ya ƙare a bani kuɗi, saboda albashin kafin wata ya ƙare ya ma kyautar albashin ka ninki 10 ko fiye da haka kafin wata ya ƙare. Kuma idan zai baka wani abu sai ya fita a gida cikin 'ya'yan, sai je can hanya jira ka, sai dai ga kawai ya bullo a gaban ka, ka ba an je hoshi. Haka Allah ya yi shi, insan karim. Jama'a, muna gane wannan? Insan ne karim. To mutane haka za ka yi mu'amala da su, kaga irin wannan, ka gawa, kaga irin wannan, ba irin wanda ba za ka gani ba. So akwai kyautar da ka san kyauta aka baka irin haka, amma misali an baka kyauta don wani abu da ake so ka yi, to kaga nan matsala ce, ya koma mai cin hanci.
To cin hanci, ko liman ne yayi, ko ladan ne yayi, ko malami ne yayi, ko ɗan sanda ne yayi, ko soja ne yayi, ko dattijo ne yayi, ko yaro ne, cin hanci sunansa me? Iyaka take nan. Shi yasa nan Annabi ya ga corruption zai shigo cikin gwamnatinsa, cikin al'ummarsa. Annabi ya tashi ya nuna ɓacin ransa. Lokacin Umar ɗan Abdulaziz, akwai wani da ake ce mishi Yazid ibn al-Muhallab, ɗan babban gida ne, sai ya bashi gwamna. Yazid ibn al-Muhallab aka zo aka samai har ofishinsa na gwamna, aka mai kyauta. Labari ya zo wa headquarter, Umar dan Abdulaziz ya ji labarin gwamnansa ya karɓi hadiyya, sai ya rubuta mai takarda da letan nan ta iso ka zo gurina. Yana isowa wajen khalifa ya ce, "Assalamu alaika ya amiral muminin." Ya ce, "Wa alaikum salam, a kabiltal hadiyya? Da gaske ne labarin da na ji kana gwamna na amma kyauta ka karɓa?" Ya ce, "Ya amiral muminin," ce, "ba bayani na tambaye ka ba. A kabiltal hadiyya, ka karɓi kyauta?" Kala ya ce, "Na'am, na karɓa." Sai ce, "Wallahi innaka lasariqun, na rantse da Allah kai dai ɓarawo ne." Nan take kwaɓe shi daga gwamna, yasa aka kulle shi. A yanzu nawa minista yake karɓa kyauta? Nawa gwamna yake karɓa kyauta? Nawa ciyaman yake karɓa kyauta? Nawa shugabannin 'yan sanda? Idan aka kawo DP.